Na ga kai. A rayuwata ta duniya ina son a dube ni a ce ne gaye ko a ce ne kyau ko a ce ina da tsafta, nakan ji wani sanyi a raina.
Ina kwana?
Ba gaisuwa na zo yi ba. Abin da ya kawo ni wajen ki shine na zo da buƙatata, kuma na zo da ƙudurina, kuma na duba na ga kafatalin garin nan rankata kaf ba gurin wanda zan zo ta karɓi ƙudurina domin biyan buƙatata in ba ke ba.
Wallahi gaskiya ne.
Yauwa. Ba don komai ba, domin kaf unguwan nan ba wacce take kewayawa gidajen yan uwa GRA ta je ta ga rayuwa har ta gama santangaran in ba ke ba. Ni na duba na gani.
Ai in gaya maka, ranar ma biki muka yi a GRA, bikin yan gayu.
Sa zaki an cashe.
Ba kaɗan ba.
An da ki kiɗa zaki ce.
Ba kaɗan ba.
An yi fatali da kuɗi.
An yi rawa kaca-kaca in gaya maka.
Yan matan unguwan nan nake so ki bi yan kwanyamu ki dan tattara min su, kin gane? Kar ki haɗa min da ƙwailaye. Ka san in dai kana son ka shiga rigima a rayuwa, to ka je ka kula ƙwaila, to za ka shiga garari. Dandanan za a ji ka a kotu. Yauwa, saboda haka ki dan tattara min su, ki dan tsitsintan min su, ki kai min su mu je, ina so in dan koya musu harkar casu, harkar ɗiba. Eh, kin gane?
Ai mata ko nawa kake so yanzu zan zaga layin nan, layin su Aisha, layin can, duk sai na tattaro maka su, ko nawa kake so.
Yanzu abin da nake so da ki, idan kika tattara min su, zaki kai min su kangon Alhaji Jafaru, baban su Malara, ya sadaukar da shi sadakatin jariya, a yi biki, a yi fati, a yi suna.
Ka san Ladiddi ta nan baya?
Eh. Ladiyo ne mata magana ta min shiruran nan da ya ga fa fata ta haka fata ta kawai na ga yarinya dandanan ta dashe ta sha mai, na ce mai yayi aiki, wai da ne mata magana. Sannan ka na ce ala baki haƙuri.
Tab, kaɗan ma ka gani, yanzu har cikon gashi take, idan ta yi kiso hannun yake sauka. To, dan ta amsa maka gaisuwa sama sama, yanzu da za a ce kana son magana da ita a guje za ta zo.
Ki ɗebo min su.
Ai an gama wallahi, mata ko nawa kake so zan kawo maka. Babanmu na ji yana korafi 'ya'yan unguwan nan duk koyon rawanka suke yi.
An zo wajen. Na rantse da Allah an zo wajen. Ai baki san wani abu ba. Ni duk mutumin da zai bi maganar iyayensa a yanzu, to za mu raba hannun riga da shi, sai dai ki yadda ko magana ta ko maganar mahaifinki.
Ai shi yasa ba na son ya ganka, dan idan ya ganka anan hana ni fita zai ringa yi. Amma idan na zaga can na je na same ka, bai san abin da muke yi.
To madalla wus.
Wallahi zan
Ki ja bakinki ki shiru, bakinki karin kafarki. Duk yarinyar da ta zo ki kai ta kangon Alhaji Jafar, baban su Malam Ra.
Abin da za a yi kenan.
Yawwa.
An gama.
In kin tara su, ni kuma zan zo sai mi har kalla har kalla duniya.
Mun ka gaye.
Yan mata ran gari, idan babu ku babu gari, idan kuka yi yawa gari ya ɓaci. Abin da nake so da ku shine har kullum babu takaici na irin a zagi lungu ko a zagi 'yan lungu ko a zagi gargajiya. Ni ɗin nan da kuka gani ɗan gargajiya ne, kuma ɗan zamani, ɗan yau ne ni.
Mu ne ma shaida.
To, kullum duk magana mutum sai ya ce wai macen lungu, daga lungu kike, daga lungu. Duk me yasa ake ce mana lungu lungu ne? An fi ki wanka? An fi ki iya kwalliya? An fi ki iya diri ko tafiya? An fi ku sutura? Ba abin da aka fi mu, abu ɗaya ne aka fi mu, sai dai cashiya. Na ce to ni ma ɗin nan ɗan a cashe ne. Ni ɗin nan ɗan a cashe ne, bayan cashiya kuma sai a cashe. Yawwa. Ni ɗan cashiya ne, in aka cashe kuma sai a cashe. Ko ba ku gane ba? Saboda haka daga yau, daga yau ɗin nan, duk wacce take so ta yi tafiya da ni sai dai ta toshe kunnanta, ba ita ba gidansu.
Ai muna ganewa.
Ni ne uwarta.
Mun fito kenan.
Ni ne babanta. Ni ne shanta, ni ne shanta, ni ne suturarta.
To mu ai sai ta man sai magana kake ta mana, to ka gwada mana yanda za mu yi mana, ko ba haka ba?
Ta tun da yazo zai gaya mana.
An zo wajen yar gari. Uwar zuma, ki tashi a biki. Ki tashi a biki, uwar zuma. Ba dai kyau aka fi ku ba, ba wanka ba, sai dai a nuna muku an fi ku iya suwaga, suwagan ma kuma yau za ki yi ta. Saboda haka yanzu zan sa kiɗa. In na ɗibi, kin san akwai shoki, akwai dannar shoki, akwai bargon shoki, akwai ibar shoki, akwai kwantan shoki, akwai ibar shoki, akwai lullubin shoki. Kun gane?
Shi shoki din ana haɗawa da miya ne.
Wata rawa ce ai.
Aurawa ce?
Rawa ce. Haka kawai aka kirkiro mana ita dan a cuce mu. Haka kawai aka kirkiro mana ita dan a halaka mu. Dan haka aka kirkiro ta. Dan haka mu ma za mu gwada mu gani. Sai mun ka ƙarshen shoki. Kwantanta yanzu ki gani.
Yar gwana. Yanzu za ki gani. Yaya!
See me see trouble, oh. See me see trouble, oh. Now who order the thing we put table, oh. Now everybody they see devil, oh. Baby go go below. See every DJ they go go below. Now party we dey no be go below. Oh yeah, start to the wiggle and wobble, oh.
Kai babban yaro.
A dakata. Malami in ya kai malami, ɗalibarsa ta buga shi ya gani. Ko ba shi bane?
Sosai babana.
Shi malami takamarsa in ya koya ɗalibi ya gani a ƙas. Ina so yanzu ki nuna musu cewa za a dake. Sasa gege!
See me see trouble, oh. See me see trouble, oh.
Ke yi ana kwasa.
Now who order the thing we put table?
Yeah!
They see devil, oh. Baby go go below. I see every DJ they go go below. Now party we dey no be go below.
Yeah!
They go go below.
To, kun ga abin da ta yi. Kun ga dai abin da ta yi ko?
Mun gani.
Shawara ta rage gani. Abin da nake so da ke, kin ga dai abin da ta yi.
Sosai ma kuwa.
Za ki iya? Kukan kurciya ga mai lura menene?
Jawabi ne.
Doguwa mai walkon a zo ki zuba ke masu gani. Yawa ebo min. Mu je zuwa, a je zuwa. Ci gaba da gashi, ci gaba. Ke, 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 ke.
Hakan nan na ci. Wato nan ka ɗebo 'ya'yan mutane ka zo ka kawo su cikin kango kana koya musu baɗala ko? Ashe kai munafikin Allah ta'ala ne kai, baka jin kunya ne?
Shi yasa muka samu matsala. Shi yasa inda aka ci gaba a duniya duk abin da za ka yi ba ruwansu sai su shige ka shige, amma banda nan ƙarni. Ko mai isa oho. Ni ba harkar ka nake shiga ba, ba inda kake nake zuwa ba, ba ruwana. Na shigo ma nan kangon domin na rafa kaina asiri in dan samu dan abin da zan kai baka, shi ma sai an zo an mun sa ido. Harkokina na sirri na rufin asiri ban shiga harkar kowa ba. To yau na tabbatar da kai kungurmin dan bakin ciki ne kai, kuma dan bakin gida.
Mika'ilu, ni kake cewa dan bakin ciki?
Kai nake gaya, zaka da kyan ne?
To, yanzu ne da kai saga ne kai, dan mace ne kai. Kai goyon mace ne kai, shi isa baka da mutunci baka da kunya.
To dan namiji.
Ina son faɗa maka kai ba kai ne abokin yina ba, tsohuwar ka ita ce abokin yina. Kuma zan je in same ta wallahi. Muje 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 muje. Kai ne hina ka tsohuwar ka.
Ku saurara, a saurara.
Sani da zuwa, barka dai, barka dai, muna lafiya, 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 barka da zuwa, sani da zuwa. Lafiya dai ko?
Abin da yake tafi da ni. Wato wani abin bakin ciki ne ya dame ni, ina cikin ɓacin rai.
To me ya faru?
Yanzu a ce yaron nan Mika'ilu, in zo in same shi da yara yana koya musu fitsara, yana koya musu rawa, ciki har da 'ya'yata. Amma na buɗe baki na yau wannan yaron magana wai ya ce wai ni ɗan bakin ciki ne. Ɗan bakin ciki. Wato ya manta gaba ɗaya tsakanina da mahaifinsa ko? Ya kamata ki riƙa marfaɗa. Ya kamata ya dawo hankalinsa, in shi yaro ne aiki ba yarinya bace.
Akwai wani bayanin ko iya maganar taka kenan, inda wata ƙara maganganun in akwai.
Abin da yake tafa da ni kenan.
Shi kenan ko? To ina so mai tabbatar maka cewar ya faɗa. Idan zaka sa ai kulikulin kubura da shi ya faɗa. Ya baka rufe shi da duka ba da ya faɗa. Wannan ma ai renin wayo ne da renin hankali ake mana. Au shi ne ka zo ka karasa? Lalle baka da ta ido. Dan nawa? Ehe, lalle samun wuri dan kutu da rawar dambe. To bari ka jin gaya maka. Kana zaton na manta abin da ya faru tsakaninka da mahaifinsa ne. Wani irin bakin ciki ne da nuna bakin cikin kuma baka yi wa mahaifin shi ba. Kana jin zai manta ne? Yo ko ni matarsa zan manta? An faɗa kai dan bakin ciki ne, na faɗa ni ma kai dan bakin ciki ne.
Na faɗa ɗan bakin ciki ya faɗa kai ɗan bakin ciki.
Ni kike faɗa wannan kalmar da bakinki kike furtawa?
Na furta. Waye kai? Me za ka yi? Ɗau mataki. Wani mana can banza na can wafi ne. Ka mu fa ta Allah ba ta mutum ba. Wallahi ta Allah ba ta mutum ba mu. A shirye muke da kowa. Yo a banza ga jugen da muka ga gidan mu. Dari da ɗan na ji bai mu jibga jibga ba ga ke wulik. Qur'ani ƙarfi gare mu. Za mu iya doka da kowa in kuma mutum na shakka ya zo mu gwada. Bar min ƙofar gidana. Ko ma ihun barawa ko ma ihun kwarto.
Sai ka ce. Na gode. Na gode.
Fitan mun ƙofar gida. Kar ma ka gode, ka saka duka mana. Ni ina mamakin mutane. In kana jin haushin mutum ka fito a daku kawai. Amma magana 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 ba ta kai maka ba. Allah, ni ina jin haushin mutum Qur'ani zuwa zan ɗebi fetur. In na ɗau fetur in zuba mana ni da shi in kunna ashana. Mu tafi.
Ke ko da yaushe maimakon ya zama na cewa kin bar ni a cikin farin ciki, amma shi ke na sai dai ki rinka abin da zai rinka bata min rai. Haba. Da me mutum zai ji?
Haba dan Allah. Tun sassafe fa nake zaman jiran ka, ka fita tun safe baka dawo ba. Sai yanzu ka dawo. Haka na haƙura ban je gidan sunan nan ba, ina zaman jiran ka.
Amma magana ki je gidan suna yanzu ai bai taso ba. Inda kin yi niyyar zaki je gidan suna da tuntuni kin je. Ƙarfe 10 na safe bayan mun karya mun komi sai ki ɗau hanya ki je gidan suna. Amma yanzu da yamman nan ki ce wai zaki je gidan suna? Ai ba sunan zaki je ba. Kawai zuwa za a ranka firan wane ya canza wa wancan kujeran ɗakin ta, wane ya sai mata, wane ya sai mata, wane ya kaza kaza. Sannan tarbiyyar da na san ake ka samu muke zaune da ke lafiya, mu samu saɓanin rashin zaman lafiya tsakanin ni da ke, to ni ban yadda ba.
To shikenan, na haƙura zan zauna.
Sunan ma baki ga a masallaci aka yi ba? Saboda rayuwar ta riga ta canza, ku je ku rinka ɗora ma mutane nauyi yanda ake cikin wannan yanayin, da ƙyar ake kaiwa ake kai bantai, da ƙyar ake ci, da ƙyar ake sha, sannan kuma a je a tara masa nauyi. Dan abin da za ku ci ku ɗora masa nauyi, ba gwanda ya tsaya bai je gwasa ta ci gaba da ci tana kula da jaririnta tana shayar da shi yadda ya kamata ba.
Mutum yana aikin ibada ya saba wa Allah ne, na haƙura da zuwa.
Ni kin ga fitata sai na dawo.
To, Mika'il ka fito? Zo zo zo. Yawwa. Ina so in san dalili, me yasa kuma kake gaya wa Malam Yakubu cewar na gare ba sa'an ka ba ne ko? Saboda Allah fa, a dinga abu na Allah fa, cewa shi dan bakin ciki ne, me maka?
Kuma dalilin da yasa na gaya wa Malam Yakubu shi dan bakin ciki ne, dalili ɗaya ne. Ni ba na shiga al'amarin mutane ba don komai ba, domin wani dama yana so lallai zai gaya ma magana ba ƙofa. To in kana shiga al'amarin mutane sai a gaya ma abin da za ka hasala.
Shi na ce mai yi maka?
Yassa nake koyawa karatun zaman duniya, kuma ba ita kaɗai ba, ita da 'ya'yan al'umma. Duk ciki ba wanda iyayenta ko 'yan uwanta ya zo ya tsangwame ni, saboda an san ba halaka ba ce. Kawai shigowar da zai yana shigowa kawai sai ya same ni, kai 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 ya isa, kai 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 baɗala kake.
In ji shi?
Eh.
Ice baɗala.
Kai ba ɗan arziki ba ne, kai ba ɗa ba ne nagari. Yana ta yi ta inda zai bullo daban. Kai ai dama ba zai taɓa yiwuwa ba barewa ta gudu idan ta ƴaƴanta su yi rarrafe. Eh, ai kowane tsuntsu kukan gidansu yake. To kin ga da wa yake?
Ka gane? To wannan ni yanzu an zo wajen. Ka yi min daidai.
To na ce to shikenan, tun da kai kuma ɗan baƙin ciki ne, ɗan baƙin gida, zan nuna ma na fi ka rashin mutunci. Kin ji abin da ya haɗa ni da shi.
To billahi la ila duk abin da ya maka karama. Kai ba shi ba, duk wani ɗa da yake jin shi ɗa ne, in dai ya taɓa ka karama. Ban yadda ka ƙyale wa kowa a garin nan ba. Au lakulakun da mutum yake yi shine sai a nemi a hau kansa. To billahi allazi la ilaha illa huwa kar ka yadda. Ka zama kai ma jarumi. Duk wanda ya taɓa ka taɓa shi.
Gaskiya.
Yo ba kai ba, ni ɗin nan ban kin buɗa da ko namiji ko mace ba wallahi. A shirye fa nake da ka ganni nan. To bare kai. Karka yadda, kar ka amince. Din ya maka karama. Ba shi ba, kowa ma ya maka karama.
Sannan akwai wannan makocinmu nan, ran nan shine ya ce na je, to da na je sai muka je ni da abokanai na. Muna zuwa sai ya faɗa ni da faɗa, wai in zan zo wajensa wai in zo ni kaɗai. Na ce kai kaɗai? Na ce mutane su riƙa duba Allah, a ji tsoron Allah, a tuna fa za a mutu a je a tarar da Allah. To in je ni kaɗai me zan ma? Umma, ni dai a rayuwata ta duniya na rantse da girman Allah, in sai na ratse na kauce na rabu da Allah zan yi arziki. Gara in zauna a matsayina in je in samu Allah salin alin. Allah ya sa mu dace.
Insha Allah. Amin.
Umma, 10 za ki bani.
Ai Ban ganta ba. Kai ka ɗauka?
Umma, ni na ɗauke ta ɗazu.
To ai sai ka ga tun farko ka ce kai ne ka ɗauka. Ai sai ka sanar mu, in ba ka ba sai in ɗora wani sata a kai.
Umma, in ban taɓa ka in ki ba kayan wazan.
Yi, to ai abin da isa saboda dole a sanarwa da me shi. Inda na nema na rasa fa. To a da lafiya, wallahi karama duk wanda ya taba ka taba shi. Ba kai ba ni kai na duk wanda ya taba ni taba nake a unguwan nan. Shi sa bana mutunci da kowa a unguwan nan da ka gani. Ni kadai nake ba mai shigo min, ni ma bana shiga gidan kowa. Kowa tashi ta fishe shi.
Na'am.
Tun safe nake zaman jiran ka ina zaune sai yanzu ka dawo. Har yanzu fa ban ci abinci ba.
To ni na ci ne? Ina garin kwakin da na bar miki a yana cikin ɗaki, ina ya kika yi da shi?
Kwaki fa tun jiya ka sa aka yi maka teba. Ko ci ba kai ba ka fi ci. Kwaki ya ƙare tun jiya. Ba mu da komai ko ƙwayar hatsi.
Ai gani ne ba zai iya isan mu gaba ɗaya ba saboda ki tattali yanda za a samu bayan mun ci jiya yau da kuma da safe a samu a ci. To kuma yanzu kin zo kin ce min ma shi ma babu. Wannan lokacin fa sai kuna yi kuna tausaya mana fa, da ƙyar ake samuwa da ƙyar ake kawowa ba.
Ka dubi Allah, ka dubi ma'aikin Allah, ka dinga sauke haƙƙin da ya rataya a wuyanka. Shi aure fa sunna ce ta ma'aikin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ya riƙe shi, shi ma zai ga riƙon da yi masa. Ina shawartar ka da ka riƙe aure da daraja, ka san haƙƙin da ke wuyanka. Dan babban buri na a saka a kabarinka, ka zauna lafiya.
Ikon Allah. Ai ni duk zaman da nake ban taɓa sanin ya sayyada ba ce ke sai yau. Ashe zaki kwaɗa min wa'azi. Duk fitan da nake ƙoƙari in je in zo in kawo miki saboda in ga na faranta miki, ashe duk baki gode ba. To ku rinka gode wa Allah, in ba ku gode wa Allah ba za ku gode wa azabarsa.
Ba wa'azi ba ne ba.
To.
Tuni nake maka.
To ba ni da shi, ya zan yi? Ko so kike in je gidanku in ce mun na kasa? A ce in shika ki, ni kuma ban ga dalilin da yanzu da zan shika ki ba.
Ba na son ka a wannan tafarkin dan na san baka rasa ba. Amma tun da ka ce haka ma sha ruwa mu kwanta. A bar magana.
Buri na kullum in faranta miki, to amma in ban samu ba ya zan yi? Ya zan yi? In ban samu ba ya zan yi?
Eh, magana muke miki. Eh. Ke ya mune miki magana ba kya ji ne?
Haba Minka'il.
Ba ki gane ni ina ta miki magana kina ta wuciya?
Haba Minka'il, ba an raba ni da kai ba?
Kamar ya an shiga tsakaninki da ni, ban gane ba.
Iyayena sun shiga tsakanina da kai, sun ce ba ni ba kai, saboda haka ka fita daga hanya ta.
Ashe ke zurwa jahaini ce? Ashe ke munafuka ce? Nan kika zo kika goyi da bayana sanda nake koya miki casu, kika ce zaki bi ni, yanzu kin koma kin je iyaye sun miki mummunar huɗu ba an raba ni da ke ko? To ba a haka da ni, ba a haka da ni. Duk wanda ya ɗau alkawarin zai yi ta'ammali da ni daga baya zo ya canza min, dole sai na bashi matsala.
To bari ka ji in gaya maka, da in bi ka gara in bi iyayena saboda in gama da duniya lafiya. Ba dai in bi ka ba karabici.
Ni ne karabutin?
Kwarai kuwa.
Ni ne karabuti?
Kwarai.
Karabuti? To bari in gaya miki. Kin janyo wa kanki. Kin janyo wa kanki gurin takadari wanda bana jin magana, ba a gaya min in ji sai duniya ta sanar da ni. Kin ci ashe ke ba mutum, ke ba mutum ne arziki ba ce, ke dama ba ke dama ba ki da mutunci.
Ka sake bugina da wannan takalmin. Ka sake bugina da wannan takalmin wallahi.
Ki rashin mutunci. Eh!
Ka daina bugina da wannan takalmin, zan fasa maka kai wallahi, kana ji ko?
Wannan
An ƙi a wannan gurin. Ina so in gama da iyayena lafiya. Kai ma sai dai in raka ka da addu'a karabi.
yarinya ta goge. Duk wanda ka ga mace sun tsaya bata ja girmanta ba ta tsaya za ta yi rigima da namiji har ta kai kusan kokawa, wallahi gogaggiya ce. Eh, ta daɗe da kitse da tsatsikewa. Eh, ta daɗe da tsikewa. Gara ma in je in yi aikin lada yanzu. Amma magin ma zubewa.
Ya aka yi?
Haba Jamsi, ai ke ma kin riga kin san da kin ganni kin san fitacce ne ni. Na daɗe da fita. Ko da zuwa ne ni, to na riga na fita. Da fitata Allah fit ma kuwa.
Allah. Kai dai na gane dai kai ɗan gari ne.
Jamsi, na ce menene matsalar?
Ai matsala ta bata wuce kuɗi ba, ka san ni. In dai da kuɗi to ni bani da matsala.
Ina so in sa atamfan nan na zamani, sufofin nan, in shiga 'yan uwana mata, in shana a kalle ni a ce yes. Shi yasa nake son kaina. Saboda bana wasa ni da wanka, ina son wanka a rayuwata. In dai da abin da zan yi to ni bani da matsala.
To ai Jamsi, barin gaya miki, in dai magana kuɗi ce, kin zo gidansu. Kin ga duk inda kika ganni mata, ina za ni mata. Ni na mata na mata ne, ina gaya miki. Ai harka ne da ku, ina gaya miki. Barin gaya miki saitin da nake so in miki na farko ma tukun yanzu. So nake sai na dan fitar da ke away, wato waje kenan. A wajen ma kuma inda zan je in kai ki inda kwarori suke zama. A'a, ba wai inda mu baƙar fata muke saiti ba, a'a, inda kwarori suke zan je in sa a yi miki cut away din, in miki na take away na ice cream. To sannan idan na zo ne miki wannan zubin nan na take away, kika san cewa lallai kin zo gida. Kafin ki zo dama bai narke ba, kika dan shashashi, za ki san cewa lallai wannan gayan ya haɗu.
Allah.
Gaya miki.
To shikenan. Ba matsala.
To yaushe kike ganin za mu fita?
Za mu yi waya kawai.
Kin san ba na son kin san komai sai da sirri. Duk mutumin da ba yi da sirri ya faɗo. Ku dama mata abin da ba kwa so a yi zance ku je ku ji zance ya fita. Duk mutumin da zai abu ya je ya riƙa yaɗawa, wallahi bai yi ba. Wallahi ki je kawai, sai mun haɗu. Ba matsala. Bye bye. Bye bye. James baby. Ai sai dai in ban hauro ba, in dai zan haura in yi wa mace magana, in dai zan yi zance kamar ɗan takarar da ya faɗi.
Allah ka datar da mu. Ha. Farin wata alkirban mata.
Sanda zuwa.
Yawwa, kin san masu iya magana na cewa idan ka ga hanya tana fari binta ake.
Gaskiya ne.
To ƙanshin arziki na ji na zo. Wato a takaicen takaitawa dai na zo neman aurenki ne.
A taƙaice dai yanzu maganan aure ka zo da shi.
Saboda son ki da ƙaunarki ya kwanta a cikin zuciyata. Sai dai Ubangiji Allah sa ni ma son nawa ya kwanta a cikin zuciyarki. Malama Zulaihatu.
Kafin in ce maka komai ina son ka sanar da ni, kai magidanci ne, ma'ana kana da aure?
To, me kike gaggawarsa? Ai ko mun gaggawa anguwar zoma ta bari a haihu, ko ba haka ba? Ni yanzu ba zan saurin gabatar miki da cewa ni kowaye ba ne. Saboda idan tafiya yayi nisa zaki ji ko ni waye. Komi ana bin shi daki daki. Ni dai buri na ki amince, kin ji kin gani zaki aure ni.
Ka san shi lamarin aure ba abin wasa ba ne. Yanzu dai kawai abin da nake so ka yi min, ka ɗan bani lokaci in zauna in yi nazari.
To Malama Zulaihat, wani lokaci kuma zan tsaya ina baki kira haba? Ai na san kin amince da ni, ba ki ga hankali na da natsuwa na ba.
Maganan aure yana buƙatar natsuwa, sabida a yi shi yadda ya dace ko?
Gaskiya ne, gaggawa aikin shaiɗan. To duk da haka kin san al'amura na rayuwa ba abin da baya rasa irin mahasada da baƙi masu cece kuce yan dai kaji ka gani.
Haka ne.
To ina son dai dan Allah dan Annabi kake zama mai ɗaukan ziga, saboda a wajen irin binciken nan sai a faɗa wajen maƙiyanka.
Gaskiya ne.
Eh, an je tambayan halinka shi kuma dama ga wata a tsakani. Sai ya ce ai kai ɗin kaza kaza ne.
Gaskiya ne, haka ne. Ka san shi komai idan mutum ya sa a gaba sai an samu 'yan cece-kuce.
Gaskiya ne.
Kawai sai dai mutum ya zaɓi abin da ya mishi kawai ya yi amfani da shi.
Yauwa.
Haka ne.
Ai shi yasa ni hankali na ya kwanta da ki. To na gode, sai dan yaushe zan zagayo?
Ka dai bani sati ɗaya.
Sati ɗaya bai yawa ba.
A'a, bai yi yawa ba, ina da wasu abubuwa da zan yi.
Saboda ko baki gane ba, yanzu dan Allah dan Annabi sanda muka je kika yi wannan rawar, akwai wadda ma ta yi rawar irin taki? To kuma yanzu iya haka, dan Allah ina za mu je a ji kunya? Saboda haka abin da nake so da ke yanzu shine su kansu ko sai da suka tsorata da ke, ba su san cewa kin iya rawa ba.
Allah!
Ina gaya miki. Kuma yanzu abin da nake so da ke, sai jibi idan za a fita wajen fatin nan, kin gane, zaki show, zaki nuna musu ƙwarai kuwa.
Allah.
So nake sai taro ya taro, taro ya haɗu, kawai sai ki shiga, kawai a fara sa miki disco, kawai ki fara taka rawa da kafa ɗaya.
Kin ga sai su gigita. Na gode, sai na dawo.
Ha, ban gane ba. Kai fa kace idan muka dawo za ka dunkula ka bani duk abin da za ka bani. Ni ba haka muka yi da kai ba. Za ka yi min alheri ka ce, kuma ni ban gani ba, ya za a yi ka juya ka tafi?
Ke da Allah saurara. Kar ki mai da ni ban san abin da nake ba mana. Ki ce wani in baki kuɗin ki. Fili muka siyar ko gida, ko kuma wani kasuwanci muka je muka kulla, ko wani abin alheri aka je aka kulla har da cewa in baki kuɗin ki. Kina ganin ke kuɗin an baki halal kika ci?
Kar mu yi haka da kai. Ba ni da mutunci. Ban da mutunci ko kaɗan.
Ke bari in gaya miki, saurara. Nan kowa ya tabbatar da ƙofar gidanku ne ko? To ni zan iya yin terere in zuban miki da mutunci, dama ni nawa ya riga ya zube. Ko baki gane ba? Shikenan an tashi duk abin da za a yi ke za a faɗa. Ni namiji ne, duk abin da ne ado ne, in ji Hausawa suka ce. Ita kuma ya mace gobe fa gidan wani zaki je. Zaki haifa ya a ce a da lokaci kaza ai baba ki tai kaza, da lokaci kaza. Ni dama da an kwana biyu shikenan na shashe, ni namiji ne. Saboda haka bari in gaya miki, daidai nake da ke, na fi ki fitsara, na fi ki rashin kunya.
Ban da mutunci ko kaɗan. Ni ma yanzu na koya duk da kai ka koya min, amma na fi ka. Babu inda za ka tafi sai ka bani kuɗi na. Da dai na gani a lungu nake. Ko ka bani ko kuma yanzu in tara maka mutane a cikin anguwan nan. Mutuncin ka ya zube, ka gani kowa sai ya san dama ga abin da ake ciki.
Har kin sa gumi ya keto min ya yanke ni. Ai ban san haka kike ba. Duk ɗaukar da nake yi ke ban san haka kike ba. Ai tsokanar ke nake. Dama so nake yi in ji ta bakin ki in ga ko da mun tafi wani wajen in za a ci mutunci da zaki iya tare min, ashe zaki iya. Eh, ba komai. In Allah ya kai mun an jima da yamma, duk yadda zan yi in yi buga buga in kawo miki hakkin ki zan kawo miki. Nagode.
Kai alƙawarin haka?
Insha Allah idan ban baki ba, duk inda kika ganni ki ci kwalata ki yayyaga min riga ta ki zuba min ruwan kwatami. Ki nuna min ki yar tasha ce ke. Ki yayyaga rigata.
A'a, kai ko ni yar tasha ce, ai kai ne uban gidana.
To shikenan ba.
Eh.
Na dangwala miki. Dama rayuwa haka take. In suka yi lakwa-lakwa sai a cuce ka. Kaga yanzu da ta nuna min ita mai haƙuri ce sai na zalunce ta. Duk inda zan nemo mu sai na nemo na bata.
Ya na ga an buga bulo ne haka ana ta haƙilo ana ta bashi ruwa. Ko ɗakuna za a ƙara min ne ni da yara mu zauna a yalwace?
Ban gane zan ƙara miki ɗaki ba, duk wannan yalwataccen ɗakin da na gina miki duk bai ishe ki ba. To ba wani ƙara miki ɗaki da zan yi, wannan bulo na buga shi ne da zumman zan ƙara aure.
Aure? Aure fa kace?
Eh, ba zan ɓoye miki ba.
Gaskiya ne, wa zai ce kakka yi? Alhamdulillahi. Allah ya kawo ta, Allah sanya alkhairi.
Amin wallahi, na ji daɗi ni ma da kika yi min wannan addu'ar.
Mu dai muna zaman jiranta. Ta zo ta zauna ta ga me ake a gidan kuma me ake ci.
Ban gane gara ta zo ta ci duk abin da muke ci, wahala muke ci ba daɗi ake ci ba. Ko dun ku ba a muku gwaninta, ba kwa gode wa Ubangiji.
Waye isa ya ce? Ai ban isa in faɗa ba. Ni dai ca ne Allah sanya alkhairi, Allah kuma ya kawo ta. Mu dai muna zaman jira, ta zo dai ta ga me ake yi. Idan za ta iya zama ta miƙe ƙafa.
To ta zo ta zauna cikin rufin asiri, insha Allah za a yi wannan auren ba gudu ba ja da ba. Kuma aure sai na yi. Sanadan kawai ki ce ina ɓoyewa ki ce kin ji a makota na munafince ki, to gwara in gaya miki aure zan ƙara.
Na kuma gode, Allah ya kawo ta, ta zo ta zauna ta ci abin da za ta ci.
Amin, na Allah ne. Insha Allah ba za a ji kunya ba, kuma babu gudu ba ja da baya sai an ƙara aure ba. Ki ji lokacin aure rahama ne, ɗan mata ku yi shi ku bar yawo a gari, ba gudu ba ja da baya sai na yi. Kenan da zarar an ce mutum zai ƙara aure shi kenan sai ku tashi hankalinku. Allah shi zai bani yanda zan yi, insha Allah ba zan ji kunya ba.
Wato Barira.
Eh.
Ki haƙuri.
To.
Da yawan zuwa da nake wurinki.
Da sarki a babu komai wallahi. Ai na san alheri ne Allah ya yarda.
Yawwa. Wato Barira, akwai abin da ya sa na ci na zo wurinki don in sanar da ki.
To.
Batun yaron nan ne. Ya kamata ki sa masa ido, Mika'ilu.
To Allah mai iko. Wani abu ne kuma i faru?
Shi fa gyara kayanka baya zama sauke mara ba.
Gaskiya ne.
Amma mutane suna yawan yi da yaron nan.
Da za ka gaya min inda mutanen nan suke waɗanda ke magana a kansa, ni kwa da na je na same su sai in ji ba'asin zancen, in ji dalili.
Ni na zo wurinki ne don in ce ki gyara kayanki, ba don in haɗa ki tunziri da wasu mutane ba. Su kuma mutane ki yi haƙuri, ni ma ji na yi a majalisu ana magana akan yaron baya jin magana. Shi kuma itace fa tun yana ɗanye ake tankwara shi, idan ya bushe karyewa zai. Saboda haka ina son Barira ki yi haƙuri, ki kula da shi sosai. Eh, ka ƙi naka duniya ne ta so shi. In ka so naka kuma duniya ƙinsa za ta yi, Barira.
Mutane fa ba a iya musu a duniyan nan. Kuma duk abin da kai ba kai daidai ba. Ni shine abin ike bani mamaki a zamanin nan. Kowa iji da kansa, kowa iji da rayuwarsa, amma ina a'a ta wani ce abin leƙowa abin hangowa. Na ɗau shawarar taka.
To ba komai.
Eh, insha Allahu. Zan ɗau mataki a kai. Zan neman masa magani don kada baki ya kama shi.
Na gode Barira. Na gode Barira.
Na gode domin shi kaɗai na mallaka.
Ni ƙwarai kuwa.
Yanzu aka saboda min ɗan kuma wa aka cuta, ai ni aka cuta.
Ke ma kanki nawa kike bare wannan Mika'ilu ɗan mai ɗan yaro a gaban mu fa tashi ɗan ƙarami, ke kanki ma ai kwanan ne Barira.
Akwai salga ta turawa, eh, akwai san turawa ba ta wari ita masan turawa ai.
Malam Mika'ilu,
Na malam.
ka san dalilin da yasa na kira ka?
A'a malam.
Wato, nasiha nake son maka.
Haka yake.
Kaga taɓarar da kake a gari, da abubuwan nan da kake a gari na rashin ji, da ƙiriniya, wannan abun ba daidai ba ne.
Eh.
A matsayinka na maraya, ya kamata a ce ka bi doron shari'a irin koyarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi.
Eh.
Yanzu a matsayin mahaifinka da ya rasu, kamata ya a ce yanzu yana amfanarka, kuma al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suna amfanarka. Ka san abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa? Ya ce iza matar rijulu an qata'a amaluhu illa salasa. Ya ce awwaladin salihin yad'u lahu aw sadaqatin jariya aw ilmun yantafa'u bihi. Ka san abin da ake nufi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya rasu a cikin abu uku, ko ɗa da ya bari na gari yana amfanarsa yana masa addu'a, ko kuma wani abu ya yi na lada ya kifa wanda al'umma annabi suna amfana ladan zai riƙa zuwa a gare shi, ko kuma ilimi da ya ilimtar da al'umma annabi suna aiki da shi Allah yana kai masa lada. Amma kai ba ko ɗaya, duk ka bi ka taɓare garin nan.
Allahu akbar.
Ko ina kai ne ƙofar gidan waccan ka bi waccan yarinyar kai wane ne, to kiran ka ne na kira ka kai kaɗai in maka nasiha. Yanzu saboda Allah kalli suturarka, wannan irin sutura ce ta kayan Yahudawa, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, duk wanda ya kamanceceniya da al'ada irin ta Yahudu ko Nasara, shi ma ranar gobe alkiyama a cikin su zai tashi.
An gode malam, Allah ya karɓa.
Amin, amin, madalla, amin, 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 madalla, amin, amin, amin.
Allah ya ba da lada. Na gode sosai malam. Allah ya saka da alheri. Ai irin wannan abu da kuke malam yana da amfani.
To ai shi yasa muke so ku fahimta, eh gaskiya.
Eh, yana da amfani. Kai saurara da Allah. Daga yau sai yau kada ka ƙara shiga harkata. Ko baka ji ba?
Na
Da kake wani cewa ina yawo da ƴan mata in ɗau ƴar wannan ɗau ƴar wannan da ƴarka a ciki, ina shiga harkarka ko masallacinka ina zuwa sallah, lallai sai kun kafirta mutum. To addinin ma ai ca idan mutum ya ba daidai ba, ba ca akai kai ya muɗiɗi da mutum ba, har da cewa in zo ni kaɗai. To na zo ni kaɗai gani.
Nasihar da na yi maka ta zama shiririta?
A kasuwa kake tozartar da ni, tunda nan rumfar kasuwa ce. Da nusasshe da ni za ka yi tsakaninka da Allah, zuciyarka a tsarkake, Allah za ka gaya mun, sai ka kira na cikin gidanka ka zuba mun abinci in ci in ƙoshi, in na sha ruwa sai ka ce to malam ga abin da ya kamace ni, amma ka zo titi rumfar kasuwa kana ya muɗiɗi. Da rubutu za ka rubuta min ayoyi wanda ban isa in ce kuffan ba, shine na san nusasshe da ni za ka fita daga hurɗata.
Yanzu kana ganin abin da kake yi ma daidai?
Na ce ka fita daga hurɗata.
Ai wato kosawa ne in ji liman ya yi kiran sallan a salatin farko, ya yi ta biyu wanda daga shi sai masallaci, daga nan kuma gari ya baje in ga na zo wajenki saboda in ji sakamakon binciken da kika yi a kaina.
Kamar yadda na gaya maka sati mai zuwa za ka dawo, gashi yau Allah ya kawo shi ka zo. Yawwa, to shi lamarin aure ba a shigar sadaka. Dole sai an zauna an yi nazari an natsu, saboda abu ne wanda za a yi shi ana fatan a zauna har abada.
Yawwa, to ni gaskiya na iya bincike na yadda bincike na ya nuna min. Ga kanan dai idan ka fito fas-fas a waje gwanin sha'awa, amma kuma cikin gidanka akwai matsala.
To amma duk da haka Zulaihat, in baki manta ba, kafin na tafi sai da na ce kar ki ɗauki maganan mutane, saboda duk harka ta duniya ba ka raba shi da hassada da 'yan cece ku ce a ciki, musamman kuma magana ta aure.
Ai ba wani maganan cece ku ce, magana ce ta gaskiya, gaskiya ne.
Amma yanzu nufin ki kin ɗauki wancan shawarar da kika yi kenan, koko kin ɗauki wancan zancen da mutane suka gaya miki kenan a kaina?
Ai ita duk wani abu da kake yi ba za ka san kana yi ba sai ka tashi buƙatan wani abu. Misali a ce kana neman aure ko kuma ka tashi takaran wani abu dai, wani abu dai da za a sani. To dole sai sirrinka ya fita. Kawai ni dai yanzu shawaran da zan baka, ka yi ƙoƙari ka gyara, ka kula da matarka, ku zauna zaman lafiya.
Billahi ina son ki fahimce ni. Duk wannan abun shi wanda yake laifi ya san laifi yake, ƙoƙari ake ya gyara, ba a ƙi shi don wannan laifin nasa ba. Ni inda za ki ji tawa ki haƙuri. Insha Allah ke ba za ki samu wannan matsalan da ni ba. Kuma shi ma in Allah ya so da zamantakewa na da ita, ita ma zan gyara.
Ga amma ba yadda za a yi kana tana cikin wahala baka kyautata maka kuma kana son tsakaninka da Allah ya gyaru. Ka dai yi ƙoƙari ka gyara. Ni dai shawara na baka, amma ni ba zan iya auren ka ba gaskiya. Ni dai na wuce.
Insha Allah ko dan ke zan gyara Allah. Ni dai buri na ki amince.
Kin san abin da yasa na kullo nan gidanku? Kar su zo su ji me muke kullawa. Komai yana son sirri.
Haka ne.
Kin san cikan mumini cikakke ya cika alkawari. Riƙe wannan, ba na kowa ba ne, naki ne.
Ka amma na ji daɗi sosai.
To.
Ka cika min alƙawari kuma wannan ya nuna min cewa kana so na. Kuma insha Allah zan yi ƙoƙari in sauke nauyin da yake wuyana.
Kin nuna kina yi da ni, dole in nuna ina yi da ki. Dole in cika miki burinki, ni ma kuma dole ki cika min burina, ki cika min alkawari na, ko ba haka ba ne? A bawa soyayya hakkinta, a sauke alkawarin soyayya, ko baki gane ba ne?
Haka ne. Na gane.
Yawwa, insha Allah sai mu tafi ko, saboda yanayin rayuwa ya canja, inda za mu je duk munafurcin mutum ba zai isa ya je gun munafurci ba, saboda turawa ne a wajen, ba masu shafe-shafe ba ne.
Ai ba yanzu ba. Ka san sai na shiga gidana nemi izini zuwa gobe ko jibi ka dawo sai mu tafi.
Haba, ki ce yanzu duk wani umarni ya bi bayan wannan kuɗin. Ai duk wani umarni wani na iyaye na waye, wannan kuɗin ya cike gurbin wannan. Hmm? Ki zo mu je yanzu.
Kai dai ka yi haƙuri, ba dai ka kawo kuɗin nan ba. Dama matsala na kuɗi kuma ka kawo. Ka bari kawai sai zuwa jibin.
Ash, wallahi an samu matsaloli da dama, na riga na yi ƙulle-ƙullen al'amari na, kin warware mu.
Kai dai ka yi haƙuri sai zuwa jibin ko?
Abin da nake so da ke, na yadda sai jibin, ai da yau da gobe da jibi duk na Allah ne.
To.
Kar ki bani matsala. Alƙur'an yanzu to da magariba ya kamata mu fita ko kuma irin silisilin daren nan.
Ai sai da yamma.
Kanwata uwa ɗaya uba ɗaya ta kawo min ajiyar kuɗin nan, amma a wayi gari a ce ka ɗauke kuɗi. Ka banni da abun kunya kenan. Ita ta yi gudun gara ta tadda zago. Ita bata ajiye ta ɓoye a hannunta ba dan kara ɗauke. Ni kuma nan ta kayan ajiya, ni kuma an zo an ɗauke. Fito da kuɗi, ba ni kuɗin mutane, ba kuɗi na ba ne.
Umma, ni ba a san raina na ɗaukan miki kuɗin nan ba. Ba don komai ba, don kan na wulaƙanta ne na ɗauke su. Kuma ranta ne. Sarkin dawa ne shasara na ranci kuɗinsa. Ya ce sai ya mun yankan rago. Sai ya sala-sala da ni. Umma, shi yasa na je na kai masa kuɗinsa. Kuma yanzu umma, za ki so a shigo da ni a cikin gidan nan jina-jina? Ba za ki so ba. Shi yasa na ce to bari na juya
Ka karɓo kuɗin mutane, dole ka biya su. Kai me kake yi da kuɗin? Bishashar me kake da kuɗin? Kai ɗan waye kai? Kai ba kowan kowa ba garin nan. Dan me zaka dinga aron kuɗi, maƙudan kuɗaɗe, ka je kana bishashar, kuma a zo a ritsa ka zo ka saci nawa? Ka zo ka ɗauki wanda nawa wanda aka ban ajiya. Ni in ji kunya kenan ko?
Ba zan je gurin Dogo ɗan Uke ne motocinsa in ɗan ɗaɗɗauraye su, abinda na ɗan samu in yi aikatau, in yi wankau, in yi ina da koko sadaka a singa, sai na haɗa kuɗin in kawo don mu zauna lafiya da ke.
Ka je ka nemi kuɗi ko ta yaya, ta yaya za ka samu kuɗi? Kawai dai ka yi sa'a dai ni ma ina da na rufin asirin. A cikin rufin asirin da Allah ya min zan ɗauka zan biya ta kuɗinta. Amma ina mai tabbatar maka da cewa kar ka sake ɗaukar wani abu a ɗaki na in bana nan. Ka dinga neman izini na. Naka ya ɗauke maka kuɗi a ɗaki naka. To ashe na waje ya zo ya min sata makar a jahushinsa. Wallahi.
To, ka san dai an ce mace da mota da yaro riƙonsu sai mai haƙuri.
Gaskiya ne.
Don haka dan Allah dan Annabi na zo ne na nemi alfarma a gurinka saboda ba ta da wani kamata.
Gaskiya ne.
Yawwa, shi sa duk sanda ta je gida sai ta fara nema na. To don haka da ta zo na ganta ta yi shiru, dube ta. Sai ka ga ta shiru, kowa na warkajamansa yana yawansa, amma ita sai ta zauna har ta bar gidanmu ba ta dariya ba wani abu. Na ce me ya dame ta? Ta kawo mun maganarka. Haba.
To ni dai fa in dai dan akan magana aure ne ake ta wannan soka saka ɗin. To fa ni na riga ma na yanke shawarar na haƙura na fasa ƙarin aure.
Ka fasa?
Na fasa. Ita ɗin nan ta ishe ni muta kwakwai rai kwakwai.
Babewa aka yi?
Kan dai ki matsanta akan bincike ko ba haka ba?
Ke kuma dakata. Yawwa, dakata, ba a yi haka ba. Mu ba mun hana ka kai aure ba ne. Muna so dai ka sauke nauyin da ke kanka a kanta. Alabashi daga baya idan ka sauke haƙƙin da ke kanka sai ka je ka auro waccan.
A'a a'a yaya, magana auren nan a batta. Ba na son jin ta.
A'a, mu dai ba mu hana shi ba.
To ni dai yaya ba fa ku kuka matsa zuciyata kuka ce in faɗa ba, ni ɗan nan na riga na gaya muku tunda na ce yaya Zahra'u na fa fasa maganan ƙarin auren nan.
To.
Saboda haka ni da ke mutu kwakwai rai kwakwai.
Alhamdulillah.
Yawwa yaya.
Alhamdulillah. Na haka sai a yi haƙuri don Allah, a yi haƙuri.
To insha Allahu yaya, ai tunda dai ya zama na tunda muke dai da ita baka taɓa jin koki ta kawo ƙara na ba. Kuma maganan da kake cewa a dangi ana ta magana in ta je ta rame. To ai shi yasa nake hana ta taje saboda ka a ce ga halin da take ciki. Mu kashe mu rafa tsakanin ni da ita.
Gaskiya.
Kuma tunda Allah ya sa dai na fara wannan ginin, na fara na buga wannan bulo din, to yanzu ginin da za a yi ma amarya, za a yi ma uwar gida ne.
To.
Falo za a yi min babba.
Ai ke abin da kika ce shi za a yi miki. Ke ce da gida ai.
Gaskiya ne. To Allah ya saka da alheri, mun gode.
Eh, saboda dalili ni ina can su suna nan su tattauna da ƴan uwa a yi zumunci.
Gaskiya gaskiya ne, gaskiya ne. To shikenan.
Saboda menene tana ganin darajar ƴan uwana da iyayena.
A sosai kuwa.
Ni ma ina ganin darajar nasu.
Dama yanda mutunci siriki uba ne ai.
To, yanzu me yasa na ɗauke ka tankar uba?
Gaskiya ne. Gaskiya, gaskiya.
Eh, ai baba ya rasu Allah ya ji kansa.
Wallahi kai Allah sarki.
Ha, ha.
Ya ji ƙari ai dama Allah ya kanshi.
To don haka Fatima ni don Allah yaya ka roƙa min Fatima ki yafe min insha Allah.
To. Alhamdulillah.
Insha Allah duk abin da na yi miki ki gafarta min, ba zan sake aikata wani abu da zan saba miki matsawar da sani na ba, sai dai ba tare da sani na ba.
Alhamdulillah.
Yaya na yafe masa.
Ah, ai shikenan to.
To kuma dama abin da ya sa tsuke wannan bakin ajihun da na yi a can cikin gida saboda in ga na yi ƙarin auren nan.
To. Eh.
To yanzu zan buɗe wannan bakin ajihun in baki duk abin da zaki yi da wayan kuɗin da na fara tarawa.
Gaskiya. To. Yawwa, to alhamdulillah, haba. To kaga
Eh, in ma canza in kayan ɗaki zaki duki.
to shikenan, kaga yanzu daga baya ma in za ka yi ne to ka yi ka dai sauke ita nata miki albarka.
Eh? Yawwa, yawwa Zahra'u, yau har da shi zan fara miki.
Miki albarka.
It is a gang gang.
Yaga.
See me see trouble, oh, hey. See me see trouble, oh. Now who order the drink we put table, oh. Now everybody they see double, oh. Hey. Baby go go below. As you hear the video, they go go below. Now party we dey no big go be oh. Oh yeah, start to the wiggle and wobble, oh. Hey. Whether not donkey or rose, rose. Too much money to.
Ni ai abin ne ya bani mamaki kuma ya ɗaure min kai. Naga kin sha lullubi sai ki ce mai takaba. Mm? Sai ki ce wadda za ta je gidan makoki saboda Allah? A'a da sake ba haka muka yi da ke ba.
Ka manta abin da shekaran jiya kai mun? Idan kai ka manta to ni ban manta ba. Ya za a ka tafi da ni?
A je a yi na ana rawa, ana kaɗe-kaɗe, ana rairayi. In dawo in tashi a tutar babu? Ai ni ma ba sassaƙo na aka yi ba. Ni ma fa ina son jin daɗin nan. Ko ba haka ba? To gaskiya shi yasa na ce ni ba zan iya ba, ba zan je ba. Sai mun yi da wajiwa.
Duk maganar da gizo zai wai me yasa ba ta wuce ta ƙoƙi ne? Duk maganar ki ke dai kuɗi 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 kuɗi. Ku daina wa kuɗi irin wannan mugun son, sai ku je kuɗi su sa ku je ku aikata wani abin da ba na alkhairi ba.
Ni ban barin gaya mun gaya ma kankat. Ni fa kun akan kuɗi ne fa ban da mutunci. Kawai yanzu abin da za a yi, kar mu ja dogon magana ne da kai.
Dama kuɗi ne wanda za mu je mu hau taxi. Ga su.
A'a.
Wai gaba ɗaya ki haɗe har 2000? Ai kin karɓe 2000 da za mu hau taxi. Ba kuɗi a jikina kenan yanzu. Kin sabauta ni.
To yanzu wannan kafin alƙalami ne.
Eh. Eh. Eh.
Idan muka je can, ka yarda duk liƙin da aka yi zan kwaso su in taho da su. Idan muka zo sai mu biya gidan Silarai.
Eh.
Sai mu raba.
Ba komai. Yayi.
Taho gida sai kai ma ka tafi gida.
To mu je.
Ka shiga lokon ku in shiga lokon Ka yadda?
To mu je, na yadda. Na yadda.
Ka yadda a haka?
Ni dai buri na ki wuce mu tafi, na yadda mu je. Ni yanzu na A'a.
To bari in shiga in canzo kaya.
Ki shiga ki je ina? Eh? A bari ya wuce shi ike kara ban wani. Tunda har kin riga kin fito daga cikin gidanku, to kafa ta kafar ki, mu tafi mu je.
A'a, bari in je in sauyo kaya. Tunda dai ka ce na sa kaya sai ka ce malama. Ai dole a dinga ba saji saboda yan anguwa.
Matsalar ki kaya ne?
Kaya.
Kayan da ake sa?
Eh.
To mu tafi batif.
Ina?
Batif. In muka shiga batif akwai kayayyaki a can, sai in sai miki. Kuma batif ɗin mu yanzu na zamani, komai mata ne ma suke siyarwa. Ki shiga ɗaki ki sanja kaya kawai, ki bar wannan a can.
Ah, ashe kana da kuɗi. Kai da kace su kenan. Su kenan. Haka fa kace mun, kuma yanzu za a je botin. To ba komai, ai ba a faɗi banza ba tunda ni za a siyawa. Mu je.
A tarihin ki kin taɓa ganin an sa namiji ya shiga gaba in ba abin alheri za a aikata ba?
To so kake ni ka tusa ni a gaba, ni yarka ce?
A to kenan shi ne shikenan, in na yi gaba ki shige gida. Shikenan, gara ke ki gaba mu ki a baya.
Oh, baka yarda da ni ba.
Ni kin yarda da ni ne? Za ki ce min wani ba yarda da ni ba, an iya zance. Sai na shiga ki wuf ki fada cikin gida shikenan.
Maraba.
Barira?
Na'am.
Sannu da fitowa.
A lafiya kalau. Alhamdulillah. Sannu lafiya dai ko?
A lafiya lau, sai alkhairi. Wato Barira, na zauna ne na yi nazari. Na yi duba da idan hankali. Na ga ya dace in zo in sanar da ke halin da ake ciki.
Gaskiya.
Bai kamata kamar Mika'ilu a ce yana zaune shi kaɗai da uwarsa a cikin gida ba mai kula da shi ba.
Ban fahimci bayanin naka ba. Ka fito ƙarara kai min bayani yadda zan gane.
Masha Allah. Bari in miƙe sai ki ga tsawona don ki awo daidai da rayuwarki. Wato Barira, abin da yasa na ƙara so in sanar da ke maganar ita ce. Bai kamata a ce ke da ɗanki kaɗai a cikin irin wannan gida kuna zaune ba. Yaron nan taɓararsa sai ta yawa. To shi sa na ga yafi dacewa a ce an samu namiji mai hankali aƙili wanda zai kula da tarbiyyar yaron nan, ya kula da tarbiyyar kike kanki. Shi sa nake ganin ya dace cewar a yi min izini in ba da sadaki na sai in shiga daga ciki ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baka da kunya. Wallahi tallahi baka da kunya. Kai ɗin nan baka da kunya. Ni kamata ka kalle ni ka ce zaka aure ni. Ka kuma asuwa. To an aure kan ce na auruwa.
Barira, namiji kika aura dan baki ga kallabi a kaina ba. Kin ji ko?
Ayi riri rai. Au ta haka na ma ka bullo min kenan kai? Ta haka shi sa ka fake da cewa wani wane ne? Eh, tarbiyyar mika iru, kana rangwaɗe kai. Yo ni Allah na tuba. Kai kai dubi ido na. Tafi ka je ka nemi daidai sa aka ka aura, ba dai ni ba.
Barira, ni dai na san baki fi ni shekaru ba. Kuma baki kai ni hankali ba. Magana na zo miki ta hankali da nutsuwa.
To.
Me haka?
Kai ni ba ajin ka bace inji yan zamanin nan. Suka ce ni ba kilas ɗinka bace. Ko ka bar ƙofar gidan nan ko in maka ihun kwarto ko ihun barawo.
Kin ga Duk wannan buge-bugen magana da kike nema na iya shi.
To.
Barau ne ni tsohon doki. Ban gaji da gudu ba, karkara ce ta kare. Na shigo binni.
Ai Linzami ya fi ƙarfin bakin kaza kuma alƙur'an dan taya bakin kaza iyage. Ai linzami sai doki, ƙur'ani.
Na gode, Barira.
Kar ma ka gode mana.
Jama'a can na ga gayu, jama'a can na ga gayu, jama'a ga 'yan mata sun yi jugo. Salamu alaikum.
Ni ce 'yan mata na jigo ba za ka min sallama ba.
Ba shi ba ne ba umma. Wallahi ba shi ba. Salamu alaikum umma.
Alaika assalamu.
Kuna nan lafiya umma?
Lafiya ƙalau.
Umma lafiya na ganki kin ɓata rai kin yi shiru. Wallahi waƙa ta nake yi umma. Na je wajen wani biki ne na tarar da ana yin wannan waƙa, shine na ɗan taho ina rera ta. Ya za a yi in maki haka? Allah ya sauke, Allah ya kiyaye. Mugun ji mugun gani, Allah ya kiyaye. Umma na yi mamaki yadda na zo na tarar da ke ranki a ɓace. Hasali kuma gashi duk ran da zan ganki ranki a ɓace ba na iya sukuni a rayuwata umma. Dan ni fa umma da fushin kiya sun gara gobara ranar sallah. Wa ya taɓa ki?
Malam Yakubu, abokin babanka, ka san shi ko?
Eh.
Shi ne ya zo ya sallama da ni cikin mutunci, na fita ƙofar gida muka gaisa da shi. Wai amma buɗar bakinsa. Wai ni ya ce min wai ya zo yana so ya aure ni.
Aure?
Haka ya ce.
Aure?
Na ce ni Malam Yakubu, ni za ka ce za ka aura? Na ce waye kai? In aure ka in ce na auruwa. Muka tinka rigima da shi zai gan magagonu da na ce bai isan aure shi ba.
Shaye-shaye ke?
Da alama dai.
To.
Kana da sa a gidan nan ne Yakubu?
Idan ma babu yanzu akwai, don in canja ma salo. Na yi ma salo ne yanzu irin na 'yan daba zara zan ma yanzu. Ai canza salo nake, ba abin da bana zama. Yanzu sai in juya. Eh, ko ina ni kaɗa nake saboda gwagwarmayar rayuwa. Sai da na gwagwarmaya ta a nan sannan na shiga Legas, nan ma ne gwagwarmaya ta. Na shiga Ibafo, nan ma ne gwagwarmaya ta.
To kwana.
Na shiga Ajagula, nan ma ne gwagwarmaya ta. Duk dan na waye kar a renan wayo.
Kai faɗa wa mutane yadda kake, faɗa musu yadda kake.
Yanzu abin da nake so da kai, ka gama zuwa ka yaɗa ni cewa ba ni da mutunci.
Eh.
Ka gama zuwa ka yaɗa ni ni ba mutumin arziki ba ne, haka musulunci ya ce.
Ai ka faɗa da bakinka kai ba mutumin arziki ba ne.
Shi ne na ce haka musulunci ya ce.
Ka shiga Lagos kai ba mutumin arziki ba ne.
To in ma na yi haka musulunci ya ce, musulunci nuna mana ya almuslimu akul muslimu, musulmi dan uwan musulmi ne. In ne ba daidai ba kai mun nasiha, in ban ji ba kai mun addu'a, wata ran sai in zama shiryayye tunda ba kai kai ni ba.
Kai Mika'ilu, ni fa ba sa'an ka ba ne, kuma ina da ɗa kamar kai. Idan na kirawo shi nan tunzirin da za a yi ba ƙarami ba ne.
A kira shi, ka kira shi.
Ni kake faɗa haka?
Da ka gama bitar da kulli da ka je gun mahaifiyata kana santa, baba ta sa'ar auren ka ce, sa'ar auren ka ce.
Wace ce ita?
Shi ne na ce baba ta sa'ar auren ka ce. Ni gaba na ba abun kunya ba baya ba, dan da baya na bashi da tuni ya ci min ya kai ni kar.
To bar
Kai kuma dan waye kai da ka taso a hannun dan Daudu ba? Ni na ji a gun mace na taso, kai da ka taso a gurin a sai doya, kai da ka taso a gurin mai doya da kwai ba.
bar ƙofar gidan nan. Ka bar ƙofar gidan.
To wannan kuɗin ba rabanka ba ne, ba rabanka ba ne.
Eh to dan ba ta da tarbiya, ba ta da tarbiya, sha sha sha.
Kai bari in gaya ma, sai ne ma rashin mutunci in ka ƙara shiga harkata.
To.
Wallahi sai ne ma rashin mutunci in ka ƙara shiga harkata, ko ba ka ji? Kai wannan ne zan yi tsiya.
Ai ka nuna halinka. Ai a nono ka tsotsa. A nono ka tsotsa daman uwarka ma mahaukaciya ce. Ita ma haka take wannan haukan. Sha sha sha. Wallahi tallahi duniya ce za ta bi ka. Za ta biyar da kai daga kai har tsohuwar taka. Eh. Na gode. Na gode Mikael.
Jamila, abin ya bani mamaki, ya na zo na shirya za mu fita inda na gaya miki kuma na ganki da hijabi. Ke da muka yi da ke za mu fita kuma haka za mu fita da ke ai ta kallon mu.
Da sake ki shiga ki je ki cire wannan hijabin, ko kuma ki sa shi a jaka, ko kuma in ɓadda bani zaki, in mun tafi can inda za a yi sha'ani ki sa shi a jaka ki fito min a mutum sak.
Ai zancen cire hijabi babu. Dan yanzu ma da nake faɗa maka, na zo ne in sanar da kai cewa mahaifina ya hana ni fita. Ba inda za mu je da kai. Na fasa. Mahaifina ya hana ni fita.
Me nake ji? Sai na ji kwakwalwata ta yi wani ikisa sayin haka. Na ji ta juye min te min gida-gida. Wace irin magana kike?
Ni ba shi nake son ji ba. Illa mahaifina ya riga ya mun magana. Sannan ba zan so in saɓa wa mahaifina ba. Ba zan so hakan ba. Saboda ba na so in faɗa tsinewar Ubangiji.
Ai tun lokacin da muka gama shirya wannan maganganun muka shiga cikin muka canja layi, muka shiga cikin sabanin shari'a. Sai daga baya yanzu ni kin saba, in ba ki saba iyayenki ba, ni kin saban ai. Tunda nan muka zo muka shirya da ke za mu fita. Mu je mu hurɗoɗin mu, na zo na ɗauki kuɗi na na baki. Tunda haka ne na gode, ba komai, Allah ya saka da alkhairi abin da kika yi min, na gode, madalla, kamata dini tudana, ke ma za a yi miki abin da kika yi min, amma babu kira ba abin da zai ci gawayi, ki ban kuɗi na. Shiga.
Kuɗi fa? Okay. To ka biyo ni ka karɓi kuɗin.
In na isa in shigo in karɓa.
Ka isa ka biyo ni ciki ka karɓa.
To in kin isa ke ya ce ke cikakkiyar ya, in kin isa ki zo nan ki maimaita a nan gurin. Zan yi wulakanci yau, zan yi cin mutunci, dama ni ba mutunci na sani ba, zan yi wulakanci yau. A ban kuɗi na, ƴar wahala, wahalalliya ƴan gidan ɗan durgu, a ban kuɗi na wahalalliya, wahalalliya, a ban kuɗi na.
Maza ka yi sauri ka dawo.
Aikensa zaki ne?
Ina ma aike shi.
Ai da kin aike ni na kai miki.
Kai da kanka?
Kwarai kuwa. Kaf garin nan ina da kamar ki ne?
Babu gaskiya da wannan kuma.
To me in kin aike ni? Tunda ni ma ina aiken ki ai.
A gaskiya ne.
To yanzu abin da nake so da ke zuwa ne mu shirya fita.
Fita kuma?
Eh.
Gaskiya ina jin tsoro. Kaga fa wancan fitan ma fa da aka yi fa gaskiya na dan tsorata kaɗan.
Haba dan Allah, tun da kike a tarihin ki na duniyan nan, ka fatalin Najeriya, ƙasar nan da muke ciki, kin taɓa ganin wani rago ya zama gwani? Kin taɓa ji an ce wannan rago ne yayi nasara?
Eh, maganan ka gaskiya ne, amma gaskiya ina jin tsoro.
Na san me isa kike tsoro. Inda muka je da ke akwai 'yan sa ido na sa ido sana'ar banza.
Ashe ka gane.
To yanzu inda na samo mana malafa ce, ba wanda zai gan mu. Ina gaya miki inda muka
Ba kar fa a kuma irin wancan.
Ni in gaya miki magana, sako da sako a garin nan ina ne ban sani ba malafa.
Na sani na.
Duk inda kika sani inda za a je a ɓuya babu inda ban sani ba. Sai dai kurin Allah ya gafarta mana. Allah ya sa mu gane.
Amin.
Yawwa yar uwa, yar gari. To yanzu ya kike ganin za a yi?
Kai za ka faɗi yadda za a yi.
Ni zan faɗi yadda za a yi, kin ban dama?
Na baka. Na gane.
Yar gari, Allah shi kiyaye mana ke yar gari.
Amin.
Haka nake son ki yar gari.
Na gane.
Duk wanda ya ce ba ke ba zan ce ba shi ba.
Gaskiya ne, na gane.
Eh, kin riga su kin ce Allah ta waje na. To yanzu ya za a yi?
Sai lokaci.
Da kin ga mai dan sau a nan gurin, kawai ki hau. Shi kuma zan gaya masa inda zai zo ya kaki.
An gama.
An gaishe ki yar gari.
An gama.
Wa ya ce ba ke ba?
An gama.
Eh, fara mai farar aniya.
Sai an
Eh, an gaishe da farin gaske ba farin mai ba.
Malama Zainab.
Salim, ka yi haƙuri da duk abin da ya faru a baya. Kuma ba na so a tada shi. Abin da ya riga da ya wuce, ya riga ya wuce.
Gaskiya ne.
Mu rufa wa kanmu asiri, mu yi aure.
Ni na yi mamakin ma da aka ce fa kina kirana. Saboda kin san me? A rayuwa da na so na aure ki. Amma yanzu gaskiya ba ni da lokacin auren ki saboda yanzu karatu ne a gabana.
Haba Salim. Wane irin karatu kuma? Kar ka manta fa, a baya fa kai ka nemi mai aure. Kuma na san Allah bai yi ba. To tunda yanzu na dawo na baka haƙuri, ka yi haƙuri mana.
To ai ban haƙura ba ba zan zo ba Zainab. Haƙuri ya zama dole ga wanda kake tare da shi ko ba kwa soyayya, amma barantana yanzu ba layin soyayya muke ba, mutunci ne tsakanin ni da ki.
Salim, ba a mamaki da rayuwa.
Ka yi haƙuri.
Kuma lokacin da na so na aure ki, na ga lokacin baki da shirin aure. Kin saka shashanci kina bin waɗanda ba su dace ki bi su ba. Amma kuma kin ga yanzu zancen aure babu shi. Aika da kika ce ma na zo kar ki ga na miki wulaƙanci. Shi yasa na zo ƙofar gidanku. In ji meye dalilin da yasa kike kira na. Zainab, kan na tafi ga na miki wulaƙanci. Ƙarshe na tsakanin ni da ke yanzu mutunci. Don haka kin ga tafiyata.
Mutunci Salim.
Yau wasu kaga wannan in na tashi sawa club ce wannan, in na sa shi a club kaga gayu ya kai gayu kenan. Wannan kuma irin silisinin nan irin gari ya ɗan yi sha wallah shi kuma da ba ɗan diddindin ne.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Ai na ji daɗin ganin ka kai kaɗai.
Saurara, ka ganni ni kaɗai to bana zuwa ni kaɗai duk inda zani da mutane saboda sha'anin rayuwa. Kuma barin gaya ma ba aiki. Bana harka bana ɗaukan maza a gurin harkokina.
Da Allah ni abubuwan da nake ji ne ba daɗin su nake ji ba wallahi. A matsayin ka na yayana a ce duk majalisar da naje babu zancen wanda ake yi sai zancen ka. Fi sabilillahi. Haba haba da Allah ka daina abin da kake da Allah ka rage su. Eh? Ni ba daɗi nake ji ba wallahi. Allah. Kuma wai abin da kake ba wai an ce ka daina bane ka ɗan rage, ka rage. Saboda ita rayuwar nan ta duniya ba
Kai da Allah malam saurara. Shashashan kawai surku dudu.
Dama ita gaskiya ɗaci ne da ita.
To kuma sannan abin da nake so da kai sai da ka gama yawon yawace yawacen yi da ni yanzu zaka ce zaka gaya min gaskiya? Bari na gaya ma in baka sani ba yau umma ta ɗan adam ta mutum shar. Bari in gaya ma. Kwanan nan aka janye ma bulumboti daga bakinka aka yaye ka a unguwan nan ka taso a haifa a haihuwar tumakai na haife ka zaka ce zaka yi min nasiha zaka gaya gaskiya.
Ka kalla haɓata.
Ka gama bin yawon gidan mai Linado din. Gidan ne mai Ninado ku nemar bauta zai zarce Lilardo bai zarce Lilardo ba kai kuma baka mallaki Farado ba shine ka zo zaka gayan gaskiya shine tsuguna tsuguna anan ni zaka gaya gaskiya ni zaka gaya gaskiya ni zaka gaya gaskiya Na ce ni zaka yi wa nasiha.
Ya haƙuri dan Ya haƙuri ya haƙuri. Allah ya baka haƙuri.
Saboda fadan kan naji abinda zai sa in kira yi min shiru.
Ba zan ƙara yi maka.
To yi min shiru.
Wallahi ba zan ƙara
Bari gama faɗa ma. Ɗaya. Dan kada fa in ji wani abu da zuciyata za ta risina. In ji zuciyata ta karye. Ba na sauraron rediyo. Ba na zuwa inda wani zan ji wani ya faɗi wani abun da zai karyan mun da zuciyata. Sannan kai ka zo rana tsaka ina cikin jin daɗin rayuwata ka ce za ka fahimtar da ni rayuwa. Na gane to. Ɗauko min takalmina. Ɗauko shi. Ɗauko shi. Ba ni shi nan. A me kasa shi?
Akwata.
To sai ka lashe.
Dan Allah da annabi.
Sai ka lashe.
Dan Allah.
Sai ka lashe. Cika mun, cika mun. Cika mun. Ni za ka yi wa nasiha?
Wallahi ba nan Waya jama'a ku taimaka.
Lashe. Ka bar uwa, ka bar uba, ka tafi gidan ƙato kuna bauta, wai zai zarce Minado mai furado. Ka bar Allah, ka bar maganar Allah, sannan kun tafi kuna bauta ba abin da ya tsina nama. Ɗaya bayan ɗaya kun fara dawowa, kun ga uwar bari. Za ku da ku ce mana wai wani nan wai ai kaza kaza, dama ba ma buƙatar mu je mai haɗa ku. In ya zarce Minadan maji. Su ma kwanan nan sun aiko sun ce in dai ya ƙara ɗaukan musu waƙoƙinsu yana juya za su haɗu a kotu. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Malam barka da yamma.
Barka dai. Wannan nayi ne dan neman lada, kuma nayi ne dan addini, amma ba wai dan ka ji daɗi muka gaisa da kai ba, ba gaisuwa ce ta kani ba. Ai dai ka shaida ni ko?
Ban gane ka ba.
To kuɗi na zo na karɓa.
To wani kuɗi kuma? Kai da ba mai wata harkar kasuwanci da kai ba wani kuɗi zan baka.
Baka san da su ba.
Ba san da su ba.
To amma ka san cewa na baka yarka kuɗi don ta sauke hakkin soyayya bata sauke ba, ko? Baka san da kuɗin ba? Sanda kuke zuwa ku ana zuwa da kuɗi na ana siyo daƙwalen zabi ana yankawa a can gurin 'yan daura, duk baka sani ba. Na ce baka sani ba. Zo nan na ce baka san kuɗin ba, ni za ka rena wayo? Ka ce baka san kuɗi ba, na ce ni za ka ce baka san kuɗi ba? Ni za ka ce baka san kuɗi ba?
Baka san kuɗi ba? Ni za ka gaya baka san kuɗi ba? Na ce baka san da su ba? Ni za ka rena wayo? Ni za ka rena wayo? Idan ka barin gaya ma, in dai kana takama baka da mutunci, to nan gidansa ka zo. A bada kuɗi. Ko kuɗi ko na ɗauki fansar kuɗi na. Yawwa. In ka farfaɗo za ka da ka ban kuɗi na. Ba ruwana da suman da kai. Yawwa.
Kai, yi su mata sallama.
Salamu alaikum.
Ni fa yawan sallaman nan ba ko kwabo ba na jin daɗin ta. La ranka daɗe.
Yalla bai. Ita ce wannan mahaifiyarsa da take ɗaure mai gindi yake cewa mutane mutunci.
Hajiya.
Na'am.
Kin san wannan bawan Allah?
Eh. Duk da nakan ɗan gan shi.
Ma'ana kin san abin da ya haɗa su tsakanin sa ɗanki ko?
Oh, ni Allah eh ranka daɗe na sani, amma ai haƙuri za a yi. Ai shi rayuwar duniya haƙuri ake yi.
Hajiya.
Ranka daɗe.
Mu idan muka zo babu maganar wai ayi haƙuri sai ka ansa kira.
La ilaha illallah.
Tun kafin a je a gaya mana matsala ake zama a cikin unguwa a bada haƙuri a warware ta. Saboda haka tunda har na ɗebo yara muka taho wannan wajen muka ƙona mai, tunda gwamnati ba gwamnatin banza bace ba.
Kaga bindigu kamar 'yan fashi. Mu ba 'yan fashi ba da wa'annan bindigu mu la.
Hajiya.
Dan nawa?
Ki iya kalamanki. Kuma shi ɗan sanda ba a yi shi dan a raina mai hankali ba. Za mu zo za ki gaya mana ki ce wai mu yi haƙuri. Ina ɗan nake ki?
Mika'ilu! Ka taho waƙiya ta hau kanmu.
Na'am!
La ilaha illallah mun shiga uku.
Ranke daɗe, me ya faru ne? Wa ya rena miki hankali?
Kai, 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 kula!
I said shut up, you're under arrest.
Shiru! Kai! Kula!
Tsaya ka ji abin da za a ce mun mana.
Muna da makiya a duniyan nan.
Kai, DPO.
A kai,
A ranka daɗe, na shiga.
Kai.
Addu'a yake, addu'a ce.
Kai kake mana?
Addu'a ce wallahi, addu'a.
Mu za ka riƙa tofa yau?
Addu'a yake ranka daɗe.
Mu zai gaya addu'a?
Mu je, zo mu je, zo mu je.
Illallah Muhammadu
Faɗuwa ta kai ta zo daidai da zama. Allah bai wannan kanwata ce. Wannan bawan Allah shi yayi wa kanwata kabari ga ta nan. To na zo ne dama in tabbatar sannan in je in sanar muku. Dan ba zan ɗau doka a hannuna ba.
Kuma wata sabuwa?
Ni za ki wa sharri?
Kai ne, kai ne.
Ranka ya daɗe, ba martani zan muku ba, abin sai yi min yawa. Shege da hauka. Ga shan sholisho, ga talauci, ga makanta, ga kuturta, ranka ya daɗe.
Kana nema ka zama annoba a unguwa ko? Kana nema ka hargitsa muna murna mun rabu da wata matsalar. Kuna nema ku taso mana da wasu 'yan ƙananan matsaloli ko? Ka ci mutuncin yanzu bawan Allah kamar wannan kai ba ma abin ka taimake shi bane ba. Ka samu ɗan ƙanƙanin abu irin wannan ka riƙa zalunta, kuma ka sami yarinya irin wannan. Kai Hajiya, ku fa dama ki sake san ku sun yawa a wajenmu. Saboda haka yau ta faru ta ƙare.
Idan yana da laifi tana da laifi, dan me kika amince kika yadda? Ba ita ki yadda.
Bawan Allah. Kana ji na? Mu akan wannan matsalar muka zo. Ba kuma matsantan matsala a titi irin wannan kawai mu ɗauka, ba kowace yake ɗauka ba. To za mu je idan sun yi rubutun abin da suka yi muka tura su don alƙali, alƙali ne zai warware.
Alƙali?
Warai kuwa.
Muna zaman zaman.
Ba zan taɓa yafe miki ba. Amin ya Allahu. Amin ya Allah. Allahumma aghfirhu warhamhu wa'fu anna. Amin ya Allahu. Amin ya Allah.
Munafuka ce al'umma.
Wa'adu anna.
Billahi da munafuka ce.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Welcome, my friend.
Mika'ilu, yanzu rayuwa ba irin da bace. Na zauna na yi tunani, na hanga, na hango, na duba, na leƙa, na gano cewar wannan rayuwar ba madogara bace. Duniya ba matabbata bace. Duk wata haya gaga da faɗa da waye wallahi ba zai kai wa mutum gaci ba. Haƙuri da salama mun sa ranmu to shine za mu cimma ribar zaman duniya. Ai ka fahimce ni.
Haka ne.
Duk kwanta yi maka wani abu yanzu da Allah mu dinga haƙuri, ko in ce yi mana mu dinga haƙuri mu bar wa Allah.
Umma, dama rayuwa ce, duk mutumin da bai ji bari ba ai zai ji hoho, umma. Kuma in nasiha bata jiya ba, duniya za ta jiya ma ka gani. Ni kaina umma, wannan abubuwan da kika ga ina yi a rayuwa ban san ina yin su ba.
Gaskiya.
Kawai ni ma dai ina yi. Kuma gashi nan ki duba fa ki ga umma, irin wulakancin da aka yi mana, mun je mun taɓa wanda ba shi da haƙuri. Ki duba ki ga irin wulakancin da aka yi mana a cikin siteshi, kina kallo wanda ma.
A'a, a'a. Ai ba kuka za ka yi ba, a wannan da kai ne muke yi. In kai kuka ni ma na barke kuka zai rarrashe mu. Ai haƙuri za ka yanzu mu kamo bakin zaren. Bakin zaren ku shine duk wanda ita ba mu mu bar wa Allah. Shine dai saboda haya gaga da abu ba ta kai wa mutum wallahi da lahira da alheri. Saboda haka abin da isa kaga duk wannan abin da ake tabar gazar wanda an taba mu ba ma kyalewa, duk jahilci ne yake janyo haka da rashin aikin yi. Yanzu da a ce kana zuwa a islamiyyar nan kai kanka sai kaga ka zama cikakken mutum. Shawara ta ita ce a koma makaranta, a nemi sani, a san fari, a san baki, a san ja, a san kore, abin da ya kamata kenan, a san sama, a san ƙasa, a san daidai, a san bebe.
Ba kuma in Allah yadda magana.
Yawwa, daga nan kuma sai a yi aiki.
A'a umma, banni dai in fara zuwa makaranta, domin ba a bautawa Allah sai ka san shi. In je in nemi sani, in san Allah, yadda zan yi bautarsa da yadda zan yi al'amarin rayuwata.
Haka.
In na san wannan sai na faɗa kasuwanci, sai na san wa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun.
Gaskiya ne kuma, to haka ne.
Eh.
Allah ya maka albarka.
Amin da annabi da alƙur'ani.
Ni ta haƙuri da rayuwa, rayuwa wata ran ma ba mu ba ne wallahi.
Wallahi Allah.
Ni ta barin komai ga Allah.
Allah ya yanzu dai ki duba ina baba. Nan muke tare da shi baba. Nan muke tare da shi.
Kamar ba a yi shi ba a rayuwa.
Yana iya ya nuna min ƙauna a rayuwa.
Ni kaina na shakuwar rabin rashin mai gidan nan nawa ta girgiza ni.
Akaramukallahu, za ka yi mamakin zuwa na wajenka.
Allahu.
Ba abun mamaki ba ne malam. To malam, abubuwa ne na rayuwa wanda na shirya su ni kaina na san ban shirya wa kaina abun alkhairi ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Kuma in dai na tafi a wannan rayuwar malam, zai wahala a tsira.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya ɗauki irin wannan ta'ada irin tawa zai wahala ya tsira.
Wannan gaskiya ne.
To malam, shine na ce zan zo wurinka ba don komai ba, irin wannan abubuwa da na zo ne maka na cin fuska, sai yanzu na gane gaskiya kake gaya mun malam, sai yanzu na gane nasiha kake gaya malam, da duniya ta sanar da ni malam.
Duniya ta bi da ni malam, shi yasa na ce dan Allah dan annabi zan zo in baka haƙuri, kai mun aikin gafara malam, ka gafarce ni, kuma insha Allah ba zan ƙara irin wannan lamari ba insha Allah malam, kai mun aikin gafara ka yafe mun.
Ai babu komai. Ka san ita rayuwa dama abin da ake buƙata mutum ya gane kuransa. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa at-ta'ibu minaz zambi kama la zambala. Duk mutumin da zai nemi gafarar Ubangiji akan zunuban da yake, to tamkar ba shi da zunubi ne. Kuma ai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya daɗa ƙara mana cewa uti man harramaka wa afu amman jahila ilaika fatakun aghnan nasi. Yace wanda duk ya hana ka kai bashi.
Allahu akbar.
Wanda ya maka wauta kai masa afuwa, to sai ka zama mawadacin mutane. To in ba za mu yi koyi da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, me amfanin rayuwar mu? Allah ya bar mu a turban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malam, Allah ya daɗa annabi daraja da wasila da fadila fil jannatil firdausi.
Amin, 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 Amin.
Allah ya daɗa annabi daraja.
Allah ya ƙara shirya mu.
Allah ya saka da alheri malam.
Amin, amin, saboda Amin,
Allah ya ji kan malam. Allah ya ji kan malam. Allah ya kai rahama kabarin iyayenmu.
Amin, amin, Allah ya Amin, amin.
Allah ya yafe musu. Nagode malam. Eh, wata magana kuma malam.
Na'am.
Saboda ina son zan zo in rinka ɗaukar karatu a gurin kamala.
Na'am.
Saboda kada na tashi a haka kuma in tafi a haka.
Alhamdulillah. Allah mun gode maka.
Eh, shine nake so malam.
Alhamdulillah.
Wani littafi ya kamata in samu?
Eh to, ka san da yake Allah subhanahu wataala yana cewa fa'arifuni qabla an ta'buduni. Ku sanni kafin ku bauta mun. To yana da kyau ka fara ɗaukar ƙawa'idi, saboda shi ne ya fito da siffofin Ubangiji da sanin girman Ubangiji. Domin ba sai ka san Ubangiji ba sannan zaka san hanyar da zaka bauta masa.
To malam, insha Allah zan je kasuwar Kurmi in je in fanso ƙawa'idin nan. Irin ku in babu ku a gari irin ku malam, sai gari ya tashi.
Wannan gaskiya wannan gaskiya ne.
An sai Na gode malam. Masha Allah, Allah ya saka. Allah ya saka malam. Na gode malam, Allah ya saka malam.